Waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari daga gare su, wato neman tsari daga fitinar azabar kabari, da fitinar azabar jahannama, da fitinar rayuwa da mutuwa, da fitinar Almasihu Dajjal, da fitinar saƙo, da kuma fitinar bashi. Wannan ya nuna maka waɗannan abubuwa guda shida sun kai makura wajen sharri, da har Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zama duk sallarsa sai ya roƙi Allah ya tsare shi daga gare su. Me yasa ya zaɓe su na musamman ya riƙa neman tsari daga gare su? Ai akwai ɗansu sharri, ai sharrace sharrace suna da yawa. Wa min sharri ghasiqin idha waqa, wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri alwaswasil khannas, ko kuma ma komi da komi, min sharri ma khalaq, wanda ya haɗa komi. To me yasa shi ya zaɓi waɗannan? Kullum yake neman a tsare shi daga gare su, saboda matattara ce ta sharri a ce an ƙaƙaba maka fitinar waɗannan abubuwa. Mafi girma shine wanda da shi yake farawa: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Aga ƙarshe kenan, duk sharri ya ƙare in dai jahannama za a je. To ai ya zama Allah ya ce waɗanda duk ya zama yuhsharuna ila jahannama ula'ika sharrun makanan, wannan su ne wanda suka fi kowa mafi munin matsayi a ce jahannama za ka je. Sannan kuma ita ce innaha sa'at mustaqarran, ta yi muni, ta munana a ce ita ce matabbatan mutum, wa muqama, kuma a ce nan ne gidan hutunka, a ce jahannama ai ba hutu, ba wurin zama a ciki. Shi yasa yake farawa da shi. Daga shi kuma sai mabuɗinsa shine azabar kabari. Wanda ya shiga kabari, ai daga nan ne ake gane shin jahannama zai je ko aljanna zai je. Shi da kansa ma zai gane tun daga nan. To sai a fara maganin sharrin jahannama tun daga cikin kabari. Shi sa ke neman Allah tsari daga azabar kabari. Sai sake gangarowa kuma fitnatul mahya wal mamat, fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Za mu zo mu ji ma'anarta. Ya sake gangarowa sai kuma fitnatul masih Dajjal, fitinar ƙarshen zamani. To kaga wannan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara dukkan inda sharri suke, mafi munin inda sharri zai kai ka shine ya kai ka ga ɗaya daga cikin waɗannan.